Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a wannan kafa tamu ta Vice It with Asma. A yau ni Subaya Ibrahim zan kawo muku episode 3 and 4 na Kowa Ya Santa.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira asirin mai ɗaki.
Washe gari tun da sanyin safiya Dillaliya ce ta fara doka musu sallama. Bayan maman ta gasa ma Aisha jikinta sosai, kicin mama ta koma tana aikin dama koko yayin da sallamar Dillaliya ya karaɗe gidan nasu. Ko da ta shigo ba zama ta yi ba, tana tsaye kusa da mama. Wai an ga Aishan? A ina aka ganta? Duk neman nan da ake faman mata ina ta je ne haka? Ta faɗi yayin da ta tsare mama da ido ta ƙosa ta ji gulma. An ganta, mama ta amsa a taƙaice, sanin halin unguwan tasu an dinga shigo mata ɗaiɗai kenan a tsare ta da tambayoyin banza. Dillaliya ce ta katse ma mama tunanin da take yi. Na ji an ce kusan asume Abba ya goyo ta a bayansa jiya misalin ƙarfe 1 dare, to wai ina ta je ne? Takaici ne ya kama mama. Ta ɗaga ido ta watsa ma dillaliyar kallon banza. Inda kika ji an ce ƙarfe 1 dare aka goyo ta, ki koma ki tambayo su daga inda aka goyo ta. Kin sani kuma kike damuna da tambayoyi? Ta faɗi a matsayinta na uwar da ta yi kwanan zaune wurin jinyar ɗiyarta da aka yi ma fyaɗe. Sannan da sanyin safiya ko karin kumallo ba su yi ba, an tasa ta da tambayar ya uwarka ta haife ka? To, Allah ya baku haƙuri, Allah ya kyauta, dama na zo muku jaje ne, tunda na ga abun ‘yar baƙar magana ce, na tafi. An jima idan kin sauko, na sake leƙowa dubiya. Har ta juya, mama ta dakatar da ita. In har kan maganar nan ce za ki dawo, na yafe miki dubiyar, na gode, idan na haɗa kuɗin zubi za ki gani. Mama ta wuce ta bar dillaliya a tsaye baki buɗe. Wace ce Aisha? Malam Sani da matarsa Habiba mazaunan garin Kaduna ne a unguwar Tudun Nufawa. Suna zaune cikin rufin asirin Allah ta sanadiyan auren haɗi da iyaye suka haɗa su kamar yadda ake yi a zamanin dacen. Malam Sani na da yara uku, namiji ɗaya, mata biyu. Abba shine babban ɗansa wanda ya ci sunan mahaifin Malam Sani, sai Aisha ita ce ta biyu, sai 'yar autarsu Halima. Malam Sani bai da wata ƙarƙarfar sana'a wanda ya wuce kasa gwanjo a kasuwan barci, yana da ɗan ƙaramin tebur a bakin kasuwan. Nan yake zuba kayan da yake amsowa wurin ubangidansa wani babban ɗan gwanjo. Idan ya saida kayan aka yi ciniki sosai, a nan ne zai samu na cefane. Ran da babu kasuwa kuwa ba ƙaramin tashin hankali yake shiga ba, domin da ƙyar yake samun na cefanen ranar. Habiba matar Malam Sani irin matan nan ne masu cin bashin tsiya, uwa uba ba a wuce ta a zubin adashi, ko da za ta ci bashi sai ta yi zubin adashi. Sau tari ta sha yin cogen ɗan kuɗin cefanen rana ta zuba a adashi. Sai dai kowa ya sha garin kwaki da siga. A cewarta tunda Allah ya bata yara mata har biyu bata ga ta zama ba, dole ta yi tarin kayan kicin ko don guje ma dariyar maƙiya ranar auren 'ya'yanta. Ɗiyarsu Aisha irin kimtsatsun yaran nan ne marasa son hayaniya, kusan ko da yaushe in har bata makaranta to za ka same ta a gida tana taya mamarsu ayyukan cikin gida. Daga Malam Sanin har matarsa ba su haɗa soyayyar Aisha da komai ba saboda kasancewarta mai tarin tarbiyya a gare su.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Haƙiƙa ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
Kowa Ya Santa, Episode 4. Bayan sati 2 da faruwar fyaɗen da aka yi ma Aisha, abubuwa da dama sun faru.
Ciki har da ƙananan maganganun da ke yawo a unguwa game da Aishan. Wasu na cewa ai ranan a ɗakin saurayi aka kama ta, in ba haka ba mai zai sa Abba ya goyo ta a bayansa kamar ba ta da rai. Wasu kuwa har da rantsuwar sun sha ganinta a ɗakin samari, dama fuska biyu gare ta, kowa ya santa da biye-biyen maza. Yanzu ne dai dubunta suka cika. Dama shi ya sa iyayenta ke keɓe ta a gida, wai ita ta Allah. Sai gashi waɗanda ba a keɓe ba ba su yi abin kunyar da ta yi ba. Surutai dai kala-kala marasa daɗin ji ba wanda bai dawo kunnen su Aisha ba, wacce tun sanda abin ya faru ta bi ta rame ko magana ba ta fiye yi ba. Kullum za ka same ta kwance a ɗaki ƙudindine, sai dai Malam Sani ya sa a kai mata rubutu ta sha saboda irin yadda take firgici da zabura cikin dare. Kwance take a kan yololuwar katifar ɗakinsu, tashinta bacci kenan ta ji ta tsundum cikin fitsari, kamar ko da yaushe tun ranar da abin ya faru. Ko kaɗan ba ta iya riƙe fitsari a cikin bacci, tun tana ɓoyewa har mama ta farga. Wannan shi ne ake kira ba a rabu da bukar ba an haifi Habu. Faɗin irin tashin hankalin da suke ciki ba zai misaltu ba. Cikin rawar jiki baba ya bar gida tun safiyar ranar da zumman zai fita ya ga ko zai ɗan sami kuɗi masu kauri a kai ta asibiti. Ba sa bar ta gida haka ba saboda gudun gulmar mutane. Ba zai kashe ɗiyarsa a banza ba, duk ma abun da za a ce an daɗe ba a ce ba, domin mutum yanzu babu mai iya masa sai Rabbi. Mama ce ta shigo ɗakin ta iske Aisha ta haɗa kanta da gwiwa tana faman kuka tare da addu'ar Allah ya sassauta mata halin da take ciki na yoyon fitsari. Cikin sanyin jiki mama ke tsaye bakin ƙofar ɗakin, ta ma kasa ƙarasawa ciki ba sai ta tambaya ba, ta san Aisha wani fitsarin ya kuma kufce mata. Baba ke faman ƙwala wa mama kira, dawowarsa kenan sai sarce zufar da ke keto masa yake. Ba abun da yake sai warin rana, da alama duk inda ya je ba ƙaramin tafiya ya ci a ƙafa ba, domin ƙafar nan tashi butu-butu kamar ya haƙa rijiya. Ya jikin nata? Wallahi malam ba sauƙi, sai na Allah kawai. An dace, na ga sai na so kake a tsakar rana. Mama ta miƙa mishi kujera 'yar tsugunno a tsakar gida ya zauna, yayin da ta je randa ɗibo masa ruwan sanyi. Wallahi duk inda na san zan samu aikin ƙarfi da duk wani aiki na shiga, duk iya dabarata da ƙyar na haɗo 2,500. Wai da na so kuɗin su kai ko da 5,000 ce, ƙila za a buƙaci ku yi gwaje-gwaje. Har ga Allah ba na so ku dawo daga asibitin nan sai an sami mafita. Har kunyar kallon yarinyar nan nake, ji nake kamar haƙƙinta zai kama ni a matsayina na mahaifinta, na gaza kare martabarta, Baba ya furta, cike da takaici mai tarin yawa. Abba ne ya fito daga ɗakinsa hannuwansa riƙe da damin kuɗin da ya ɗauko sanda aka yi ma Aisha fyaɗe. Bayani ya yi ma baba yana miƙa masa kuɗin, baba ya ƙi amsa, a cewarsa darajar ɗiyarsa ba zai siyu ba, idan ya karɓa kuɗin kamar ya sai da mutuncin Aisha ne. Mama da ta ga ba wata mafita tun da aikin gama ya riga ya gama, tuni ta sa hannu ta karɓi kuɗin. Mu ɗauka hakan na cikin littafin ƙaddarar Aisha, insha Allahu za mu nema mata lafiya da kuɗin nan. Sai da lafiya ake komai malam, saninka ne ko da sata za mu je ni da kai ba za mu taɓa sato uban kuɗi irin wannan ba, saboda haka lafiyar ɗiyata na gaba da komi. Ko da suka je asibiti duk gwaje-gwajen da ya kamata a yi an yi. Aisha ta kamu da yoyon fitsari ta sanadiyan fyaɗen rashin imani da aka yi mata, sai dai an yi sa'a ƙaramin rauni ta samu, amma sai da likitar ma ta yi ta faɗa akan mai yasa ba a kawo ta da wuri ba, domin idan ba a yi gaggawan yin magani ba yana iya fin haka. Mama na kuka, Aisha na kuka, wanda hakan ya karya zuciyar likitan. Nan mama ta yi mata bayanin komai, ba ƙaramin tausaya musu ta yi ba, da yake asibitin gwamnati ne, alkawarin yi ma Aisha aiki cikin satin likitan ta yi musu, yayin da aka ba su gado tuni aka fara bata kulawar da ya dace har na tsawon sati 2 da kwanaki. Sannan aka sallamo su cikin tarin nasarar aikin da aka yi ma Aisha. Alhamdulillahi jikinta ya yi kyau sosai. Jiri ne ya ɗebi mama ta faɗi ta suma a tsakar gida kwana 2 da sallamo Aisha daga asibiti. Dalilin gulmar da ake a unguwa Ya dawo kunninta, wai ciki aka cire ma Aishan a asibiti wanda ya kusa sanadin rayuwarta, hakan ya sa ta yi dogon jinya a asibiti. Wasu da dama na cewa dama garin cire cikin Aishan ta mutu kowa ma ya huta. Wasu kuwa cewa suke ai kowa ya santa kazar gayu ce, ta gama raba komai a titi. Allah ne ya kama iyayenta da suke hana ɗiyarsu mu'amala da yaran kowa, wai kada a ɓata musu yarinya, bayan kuma yarinyar tasu kowa ya santa da bin lungu-lungu, har da masu cewa Aisha idan bata ji namiji a kan cinyarta ba, ba ta jin daɗi. Ya salam, ya Allah ka raba mu da sa ido akan abin da bai shafe mu ba, ka raba mu da yi ma ɗan uwanmu ƙazafi da dariya sanda wata musiba ta afka masa. Haidar ne zaune a katafaren falon makeken gidansu. Sanye yake da farar riga fara tas tare da baƙin wando na jeans. Sai wani haɗaɗɗen agogo mai mugun tsada a tsintsiyar hannunsa na hagu. Kurɓan juice ɗin exotic yake, kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya yi nisa a duniyar tunani. Wai my son, me yake damunka haka? Ina ta faman baka labarin yadda tafiyarmu da mominka ta kasance, kwata-kwata hankalinka bai gunmu. Kimanin sati 2 baka gan mu ba, kamar baka yi kewar mu ba. Ni na gama har wani duhu kai ka rame. Shin me ke damunka favorite? Idan matsalar kuɗi ce ko ta wani abu ka gaya min, ka san kuɗi na maganin dauɗa. Alhaji Adamu ya faɗi, hamshakin ɗan kasuwa. Hakimce a farar royal kujera mai ɗaukan mutum biyu. Kusa da shi wata kyakkyawar bafulatanar buzuwar dattijuwa ce wanda hutu da jin daɗi suka ɓoye shekarunta tsaf. Yallaɓai, ashe dai ba ni kaɗai na ga sauyin da Fave ya yi ba tun da muka dawo. Kwana 2 ban sa shi a ido ba sai jiya, shi ma sama-sama, duk sanda zan gan shi yana aikin tunani. Don Allah idan ba so kake mamarka ta ɗimauce ba, ka gaya mana damuwarka. Mommy ta furta cikin muryar lallashi kamar tana lallashin ɗan ƙaramin yaron shekara 2, ba wai tiƙeƙen ƙaton balagaggen saurayin shekara 34 ba wanda aka sangarta da gata a sunan soyayya.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up for yourself. 'Cause you can, and you can be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen episode 3 and 4. Ku tara da mu wani makon domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya.